Malam ya faɗa, dukkan matakai da ya kamata a ɗauka na kyautata tsaro da mutunta kowa da kowa an ɗauka. Kamar yadda yake na kuka, jami'an 'yan sanda, civil defense, jami'ai masu farin kaya, wato mutanen ɓoye, duk sun yi ƙawanya wa wannan hall ɗin domin a samu tsaro da kare mutuncin kowa da lafiyarsa. Kuma abin da za a ambata mafi mahimmanci, wannan program da ake yi ana watsa shi kai tsaye live a kafafu daban-daban, musamman kafan tashan TV ta satellite ta Al-Irshad TV tana watsa wannan program live kai tsaye duk duniya, duk yadda kake za ka iya kallo. Sannan kafafen Facebook su ma sun jojjona shi live, wato account da yawa wanda suke watsa wannan shiri kai tsaye. Allah Ubangiji ya ba da nasara kuma ya saka da alheri ga duk wanda suka taimaka domin watsa wannan abu kai tsaye. Insha Allah, abinda muke sauraro yanzu, kamar yadda muka gani a nan ɓangaren, za mu ga Sheikh Dalhat Abubakar Kantana, kamar yadda ya wannan gayyata ta muƙabala, da shi da almajiransa suna zaune tsaf ta wannan ɓangare suna jiran fara wannan program ɗin. Idan muka juya ta nan ɓangaren kuma, za mu ga kujeru da aka shirya domin Dr. Idris Abdulaziz, shi ma da shi da almajiransa, kamar yadda muka ji sun yi ikirari a kafafen midiya a gurare daban-daban na cewa yana da almajirai da dama da za su iya tunkaran Sheikh Dalhat Abubakar Hakimi. To akwai kujeru da aka ware masa shi da almajiransa, muna sauraron isowansa insha Allahu. Kafin mu ci gaba ko kafin ya iso insha Allah, tun daga dandazon jama'a sun halarci wannan guri na alheri, ba za a bar mutane su zauna shiru haka kawai ba. Za mu gabatar da ɗaya daga cikin maluma wanda zai zo ya ba da nasa gudumawa daga cikin almajiran Sheikh Dalhat, Ustaz Abubakar Abdulsalam Jega, da ya zo ya faɗi wasu kalmomi daga cikin abubuwan da ya kamata ya bayyana kafin isowan Dr. Idris Abdulaziz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da kaddarawarsa gashi ya nuna mana wannan safiya mai albarka ta ranar Asabar, inda yau muna 11 ga watan 5, watan Jumada Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. Saboda haka haɗuwa ce wadda take mai albarka ta abin da ya shafi tattaunawa ta ilimi, kamar yadda bayani ya gabata akan wasu maganganu da wannan malami ya faɗa ga abin da ya shafi 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Saboda haka ga Sheikh Malam Talha na ya iso, da mu da ke rufa masa baya, domin dama wanda ya gayyaci muƙabalar shine Malam Talha, kuma da shine za a tattauna akan abin da ya shahi wannan matsala. Saboda haka jagororin wannan ƙungiya, ku ƙara godiya ga Allah, ku ce alhamdulillah. Za mu ce da ku lokaci ya yi ma, idan ana iya cewa lokaci ya wanda za ku zauna ku huta, To sai ku zauna ku huta, amma aikin addini ba hutu, za a yi ta yi wa abu da rabbaka hatta ya atiyakal yaqin. Amma ta ɓangaren abin da ya shahi wannan tattaunawa, to za mu ce da ku kamar yadda mujaddadi na musulunci Sheikh Usman Dan Fodiyo, inda almajirinsa Malam Abdullahi Gwandu yake faɗa game da babban malaminsu cewa walahu shubulun na'ibuna manabahu wa shiblu inda sabri mithlul khazraji. Saboda haka ga Malam Talha na, Allah ya saka da alkhairi. Dan abin da zai tsokaci dan lokacin da aka bani shine wannan malami ya watsa wasu shubuhat a cikin al'umma, kuma waɗannan shubuhat ɗin suna nan suna yawo akan abin da ya shafi waɗannan mazahif na fiƙihun musulunci waɗanda aka yi istinbadin hukunce-hukuncensu ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi da'awar cewa shi ba shi mazhaba, babu ruwansa da mazhaba, har yake tambayan ma waɗanda aka gaba gare su cewa iyayen Imamu Malik rahimahullahu ta'ala wace mazhaba suka yi. To idan lokaci ya bamu, za mu baka littafi da shahi I'lamul Muwaqqi'in Ar-Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabbai sun watsu birane daban-daban, kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo mana tun daga Madina da Makka da Yaman da Basra da sauran amsar na musulunci, kowane gari akwai sahabi wanda ke musu fatawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma akan wannan tsarin suke tafiya. Ya yi wata magana na cewa wai yaushe na ina dalili wanda za a cewa waɗannan hadisai na mazhaba ce ta Malikiya, ko waɗannan hadisai na mazhaba ce ta Abu Hanifa, ko waɗannan hadisai na mazhaba ce ta abin da ya shahi Imamu Shafi'i, ko a ce waɗannan hadisai na mazhaba ce ta abin da ya shahi Imamu Ahmad bin Hanbal. Kenan yana son ya nuna ma duniya cewa babu wasu hadisai waɗanda za a cewa ga su an yi istinbadin su ne ƙarƙashin abin da ya shahi waɗannan mazahib. To mu idan za mu yi magana, ba za mu zagi mutum ba, ba za mu ci mutuncin mutum ba, amma idan ya yi magana to za mu nuna masa kuskuren wannan magana tasa, kuma mu nuna masa abin da yake shine daidai a cikin abin da ya shahi tsari na addinin musulunci. Saboda haka babban malami Mujaddiduddin a Sheikh Usman Dan Fodiyo ya gaya muna a cikin littafinsa, gashi ga hannuna, Hisnul Afhami min Jiyushil Auham, Hisnul Afhami min Jiyushil Auhami na mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo, akan wannan magana da Dr. Abdulaziz ya yi, shafi na 152. Mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo wallahi kamar ya san Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi zai bayyana, sai yake cewa min tilkal auhami, yana daga cikin irin waccan ɗemuwa da hauragiya da shirme, ya ce i'tiqadu ba'dihim, ƙudurtawar sashen su cewa annal ahadith sahiha, cewa hadisai ingantattu, tuwafiqu jami'al mazahibil arba'a, cewa ta dace da dukkanin mazhabobin ga guda huɗu. Saboda haka ya ce fa bi zalika, saboda haka ya tabadaru lil amali, yake yin gaugawa Da yin aiki bi kulli hadithin sahihin sami'ahu, da dukkanin hadisi ingantacce wanda ya jiya. Mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodio ya ce wa haza aidan batilun, ya ce wannan magana kuma ɓanna ce, wa wahamun alal ijma, ya ce ɗemuwa ta akan ijma'in malamai. Ka saurara ka jiya Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi akan magana kada ka yi na cewa babu wasu hadithai waɗanda ake cewa waɗannan sun dace da mazhaba ta Malikiya ko Shafi'iyya. Mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodio ya ce li'anna ba'daha, domin sashen hadisai tuwafiqu mazhaba Malikin faqat, ya ce wajen hukunci, wajen istinbadi sun dace da mazhab na Imamu Malik kawai. Yace wa ba'daha tuwafiqu mazhab Shafi'i, sashen su sun dace da mazhaban Imamu Shafi'i faqat kawai. Yace wa ba'daha, sashen su tuwafiqu mazhaba Abi Hanifata faqat, sun dace da mazhabi na Abu Hanifa kawai. Yace wa ba'daha tuwafiqu mazhaba Ahmad faqat, ya ce sashe kuma sun dace da mazhab na Imamu Ahmad faqat. Yace wa ba'daha, sashen ta tuwafiqu jami'a hadhihi al-madahib al-arba'a, sun dace da dukkanin waɗannan masadir na at-tashri'ul Islami, sun dace da duk waɗannan mazhabobi guda huɗu. Mujaddadi Sheikh Usman yake cewa idza alimta haza, in ka gane wannan, kai mai wannan da'awa, ya ce arafta, zaka san anna kulla wahidin min ahli hadhihi al-madahib, lalle kowane ɗaya daga cikin ma'abuta mazhabobin ga waɗanda sun kai istikrari a yau guda huɗu, waɗanda sun kai shahara a duniya a yau, ya ce yura'i ma wafaqa mazhabahu fiha, yana kiyaye abin da ya dace da mazhabarsa kawai waɗannan hukunce-hukunce ta ɓangaren abin da ya shahi almasadir na at-tashri'ul Islami. Saboda haka maganar da kai na magana cewa wasu a ce waɗanga hadisai sun dace da mazhaban Malikiya, waɗanga Shafi'iyya, to ga abin da mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo ya baka ansa tun shekara 200 da sun ka wuce, cewa irin wannan magana ɗebuwa ce, hauragiya ce, kuma mi ba karatu ba ne, ko ba ta daga cikin abin da ya shahi ma'auni na abin da ya shahi shari'a. Sai ta ɓangare na abin da ya shahi mazhaba, yana cewa zai yaƙi mazhaba, yana cewa zai yaƙi mazhaba da abin da ya shahi mazhabanci. Kaga yana nuna maganarsa biyan mazhaba ba addini ba ne. Saboda haka kowa da wanda adda ahaliya da wanda bai da ahaliya, kowa ya je tsaye ya ɗebo a Alƙur'ani, ya ɗebo a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To dama wannan ra'ayin wanda daga cikin waɗanda sun ka fara shi a duniya, ai akwai Ibn Hazmin al-Zahiri, ya rubuta littafi Alqaulul Mufid fi Taqlid, ya yaƙi abin da ya shahi taklidanci, wanda ya halatta da ma wanda bai halatta ba, gaba ɗaya haɗa su wuri guda. Hakanan a wannan Al'imamu Shaukani nake son in ce shi ya rubuta wannan littafi. Hakanan Ibn Hazmin al-Zahiri shi ma ya zo da irin wannan. To ga abin da mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo har yanzu abin da ya faɗa cikin littafinsa, ga a hannuna, Kitabu Tawqifil Muslimina ala hukmi madhahibil mujtahidina alladhina kanu min ahli sunnati almuwaffiqin, للشيخ مجدد الدين المجاهد الداعي إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة. Ga abin da mujaddadi Sheikh Usman ya faɗa a shafi na 3, yake cewa wa amma thani, amma matsala ta biyu, allazi huwa hukumu man qallada al mazhaba, wanda yake shine hukuncin wanda ya dogara ga wata mazhaba daga cikin waɗanga mazahib al-arba'a, yana bauta ma Allah maɗaukakin sarki a kansu.
Sheikh Usman ya ce fahuwa shine anna ulama as-sunnati, ya ce lalle malamai ma'abuta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ajma'u, sun yi ijma'i gaba ɗai, ala anna man qallada mazhaban min tilkal madhahibi laqiya Allah saliman wa yusiluhu dhalikal madhhabu ila aljanna, cewa duk wanda ya dogara ga mazhaba daga cikin waɗannan mazhabobin, ya ce to zai haɗu da Allah lahiya lau, kuma wannan mazhaban za ta sadar da shi zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka haɗa mu a cikin aljanna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya shahi waɗannan malamai waɗanda suka yi hidima ga abin da ya shahi wannan addini na musulunci. Abu na gaba cikin maganganunsa, shubuhar da ya watsa cewa ai ba dole na sai ai mazhaba ba, saboda haka kai kana iya zaman kanka. To har yanzu wannan magana da ka faɗa, wannan littafin da ni karanta, shahi na 7, Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ce wa ammal ashir, amma matsala ta 10, allazi huwa hukumul khuruji an jami'il mazahibi, wanda yake shine hukunci al khuruj, mutum ya ce ya hita an jami'il mazahibi, daga dukkan waɗanga mazhabobi waɗanda malaman duniya tun zamanin abin da ya shahi su Imamu Malik ila yaumina haza, malamai sun tabbatar da cewa waɗannan mazhabobi an istinbadin su ne ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wanda ya ce gaba ɗaya ya fita, mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ce fa huwa haramun. Aikata wannan aiki mutum ya yi haka ya ce babu ruwansa da mazhabobi duka a yau, ya ce to aikata haka haramun na. Ya ce in ma ka faɗi haka, in ma haka haka aikata, Sheikh Usman ya ce bal fiskun, ya ce faɗau ga magana fasikanci ce. Saboda haka Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, kakka zagan, kakka zagi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kakka zagi mataimakinsa a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, kakka zagi sa'i na ƙasa, kakka zagi malumanmu. Ga abinda mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo ya faɗa a cikin wannan littafi, ka ce babu ruwanka da waɗannan mazahib, ya ce fa huwa annahu haramun, faɗa haka haramun na. Ya ce bal fiskun, ya ce kai ba haka ba, faɗa haka da aikata haka fasikanci na ce, li'annahu kharqun lil ijma, domin wannan keta ijma'i ne na malamai. Saboda haka ya kawo wani baiti ya ce wa fi shafiya li Muhammad Tagugi, yake cewa wa liqtida'u bi wahidin ma haqqun wa ragbatun anil jami'i fiskun. Yake cewa kayi koyi da ɗaya daga cikin waɗannan maluma haƙƙun, gaskiya ne, addini na musulunci ne. Ya ce wa ragbatun anil jami'i, kuma ya zanka ce kana kyama ga dukkaninsu, ka ce duk ka zube, balle wai haka to ka ce za ka yaƙi mazhaba da mazhabanci. Ya ce to wannan fiskon, fasikanci na. Saboda haka sai a ɗauko wannan magana ta sai a auna ta da wannan muga wace a ta ɗauka. Ni dai na ɗauki ta malaman nan, na ɗauki ta su mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ta'ala ka ji kansu da rahama. Kuma wannan shine addini, shine musulunci. Saboda haka ya ƴan uwa musulmai, mu gane cewa idan aka ce mazhaba ta Imamu Malik, ko aka ce mazhaba ta Imamu Shafi'i, ko aka ce mazhaba ta Imamu Ahmad bin Hanbal, ko aka ce mazhaba ta sauran waɗannan malaman guda huɗu waɗanda mazhaba su ta yi intishari a duniya a yau, ana aiki da ita a ƙasashen duniya, an gamsu da haka. To abinda ake nufi, abinda sun ka fahimta ƙarƙashin ayon Alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan ba ku misali, ka ɗauko Muwatta ta Imamu Malik. Idan Imamu Malik ya ce babun fi taharati, wanga babe zai yi magana akan abin da ya shafi matsalar tsalki. Imamu Malik A sama zai kawo hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke magana akan tsarki. Iya ƙare, sai ya kawo maganganun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin su manzon Allah ya karantar da su, suka yi mubashara da shi. Suna yana ƙarewa sai ya kawo maganganun tabi'ai, almajiran sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ƙare sai ya ce ƙala Malikun, sai ce Imam Malik ya ce. Mi zai yi yanzu? Fahimtar da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, zai dibi magana can ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai dibi maganganun ga na sahabbai, zai dibi maganganun ga na tabi'ai, shi ma sai ya fidda fahimtarsa ƙarƙashin abin da ya shafi waɗannan nasoshi. Wannan ke nuna muna kenan mazhaba addini ce, mazhaba musulunci ne, ba su da nasu, fahimta ce suke yi ƙarƙashin abin da ya shahi nassoshi na abin da ya shahi na shari'a. Kuma fikihun nan da kuke gani, dole na fikihu sai ya kasance cikin al'umma, domin ko da yaushe matsalolin mutane ta tajaddad, matsaloli suna sabunta, al'umman musulmi yawa suke yi. Za ka iska mutum ɗaya shi ɗaya matsalarsa ta rayuwarsa, harkar duniyarsa da lahirarsa, za ka ga wani yana da matsala ta kai 50, ko matsayi ne na musulmi, duk aikin da zai yi yana buƙatar mi? Sai ya sanya Allah ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Saboda haka duk waɗannan imaman suna da masadir nasu waɗanda suke dogara da su, musamman kaga Imamu Malik akwai almasadir at-tashri'ul Islami guda 11 wanda Imamul Qarafi ya ambata su. Imamu Malik daga cikin abin da yake kawo hujja a kai, na farko Alƙur'ani, na biyu sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na uku shine ijma'i, na huɗu ijma'i ahlul Madina, na biyar shine qiyasi, na shidda shine qaulus sahabi, na bakwai shine almaslahatul mursala, na takwas shine al'urfu wal ada, na tara shine saddu dhara'i, na 10 shine al-istishab, na 11 shine al-istihsan. Saboda haka in za ka ɗauko tun daga littafin ka Akhdari haka kai Mukhtasar Khalil, to waɗanga abubuwa da su ne aka gina mazhaba ta Imamu Malik. Kaga ashe ba ra'ayi ba ne, ashe abin ba son kai ba ne. Kuma abin da yasa ina gaya muku, ire-iren Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi da ire-irensa, wallahi abin da yasa suke sukan mazhaba, saboda na farko dai littafan ba su karance su ba, kuma littafan nazari bai yi musu, dole sai ka je gaban malami ka yi. Kuma waɗannan mazahib da haka gani, sai ka zo ka aibanta magana kuma tana da ƙarfin dalili amma baka sani ba. Shi da wani mai hikima yake cewa idza akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadhillu an as-sirat al-mustaqim, ya ce wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Saboda haka magana ta ingantatta, amma saboda fahimtar ka ba ta da kyau, ba ta da lafiya, to sai ka aibanta wannan magana. Musamman kaga mazhab na Imam Malik, abin da yasa kaga mafi yawa waɗannan 'yan kabu-kabun karatu suna sukarsa, ƙiyasi yana da yawa a cikin mazhaba ta Imam Malik. Kuma ƙiyasi mun san matsala ta wadda za ta faru, ba ta da nassi gashi ƙarar zahiri, amma wanga abin da ya faru sai a mai sai zuwa ga tuse, zuwa ga Alƙur'ani, zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka zo saboda ƙarancin bincikenka kana twala idanu, kana buɗe idanu, wai sai an karanta ma aya ƙarara ko sai an karanta ma hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai aya ce, Qur'anin ce, kai abba ka sani ba. Bari in dan ba da misali kaɗan. Yanzu ku diba a mazhab na Imamu Malik, ake cewa idan mutum ya nemi mace tana idda, aka ƙulla masa aure cikin idda, ya taka ta cikin idda, musamman in irin wadda an kawa saki uku ce, to a mazhaban Malikiya aka ce ta'abbudu tahrim ya tabbata, kuma za a buɗe aure in su biyu ɗaya a duniya ba za su sake aure ba.
To yanzu idan ya zo ire-irensa sai ya ce ina aya, ina hadisi, kiyasi ne aka yi. Dami da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai manzo Allah a cikin hadisi yake cewa la yarithul qatilu maqtulahu. Manzo Allah ya ce idan mutum yana gadon mutum sai ya kashe shi da gangan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba zai gade sa ba. To a nan dama ka san su malaman fiqh, in manzon Allah ya magana to za su azata akan ma'auni, domin manzon Allah ya ce utitu jawami'ul kalim, an bani haɗaɗɗen kalmomi, sai su fitar da hukunci. Suka ce to ai kayan haka yana gadon sa, to ya an ka yanzu shari'a kuma ta hana a gade sa? Sai malaman fiqh musamman na Malikiya suka hissuwa muna fiqhun wannan hadisi, suka ce domin wanga ista'jala shay'a qabla awani, yayi gaugawa abu kahin lokacinsa, da ya haƙura in ma ɗan uwansa na wanda yaka gado yana yiwa ya rige sa rasuwa, kaga sai shi gade sa. Saboda haka sai yayi gaugawa. Saboda haka wannan matsala, ka nemi mace aure tana idda haramun, a ƙulla ma aure da ita tana idda haramun, ka taka ta cikin idda haramun. Saboda haka su ma a nan sai suka yi ƙiyasin wagga matsala da wancan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce shi ma wanga wanda ya nemi mace tana idda aka ɗaura mai aure cikin idda ya taka cikin idda, shi ma ista ajala shay'a qabla awani, shi ma yayi gaugawa abu kahin lokacinsa, domin da ya yi hankuri ta ƙara idda a wannan lokaci zai aure ta ko ba zai aure ta ba. To kaga wannan shi ne ake ce da shi alƙiyas. A mazhab na Imam Malik akwai wannan da yawa. Saboda haka dangane da abin da ya shahi biyan mazhaba, wallahi a yau hatta abin da ya shahi ƙasar Saudiya, abin da suke bi mazhab na abin da ya shahi mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Mi ke tabbatar muna wannan? Akwai wani darasi da Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin yake yi a gidansa duk ranar Alhamis, Liqa'il Babil Maftuh. Idan ka samu zaman da an ka yi na darasi na 178 a wannan lokaci, ya tattauna akan matsala ta abin da ya shahi biyan mazhaba. Aka tambaye sa, ya Imam, mutum ne ya zo bayan ya yi arwala, ya a Sheikh bin Salihul Usaimi, sai ci naman raƙumi. Bayan ya ci naman raƙumi, bayan ya yi arwala, sa'an nan kuma sai ya shahi mace, ya ce zai yi sallah a haka. Saboda mi yake cewa ta ɓangaren abin da ya shahi cin naman raƙumi ya bi mazhabi na Imamu Shafi'i, domin a wajen Imamu Shafi'i cin naman raƙumi bai walwala arwala. Wajen shahon mace ya ce ya bi mazhabi na al'imam Abu Hanifa, ya bi mazhabi na Imamu Abu Hanifa, saboda wurinsa shahon mace bai walwala arwala. Aka tambayi a Sheikh bin Salihul Usaimin, shin zai yi sallah a haka? Abin da ya ansa ya ce la, ya ce ba ya halatta, domin ya haɗa mazhabo biyu a lokaci guda. Ya ce domin in arwalarsa bata walwale ba a mazhabin Imamu Shafi'i, ya ce to arwalarsa ta walwale a mazhabin Abu Hanifa. Saboda haka ya ce babban malaminmu a Sheikh As-Sa'adi yake cewa al'awwamu al'awwamu ala mazhabi ulama'i baladihim. Yace babban malamin Musa'adi abinda yake cewa gama garin mutane to suna na akan mazhaban mi, akan mazhaba abin da ya shahi malaman garinsu. A wannan lokaci Uthaymin yake cewa mu a nan Saudiya mace ta ruhe huskarta tilas na, dole na a fahimtar mazhabanmu, ta ruhe huskarta wajibi na. Saboda haka ya ce to tun da haka na yau idan mace ko wani malami ya taho ya ce a wannan lokaci zai yi fatawa da saɓanin mazhaban mu cewa mata su hito ba za su rufe huskokinsu ba a wannan lokaci, ya ce to wannan lokaci za mu hana masa. Ya ce kai ko da ka kai matsayin ijtihadi akan mazhabar da muke, ya ce matarka sai dai ka je gida ka sanar da ita. Ya ce kai in ma kana ƙasa ga ka tahi za ka koma wata ƙasa ta duniya, ya ce ba a tilasta ma ka ce fahimtar da muke nan Saudiya ba, ka ce sai ka tahi da ita, ka te da ita can ƙasarku, ka ce ka karan. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Shi na ya ce idan ya je Saudiya aka ba littafai na ƙasar Saudiya waɗanda sun ka shahi ahkam na fiqhiyya, saboda mi ba mazhaba ba ce ta Malikiya, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi sai ya ce musu ba zan karɓa ba, a Najeriya akwai mazhabin da muke bi ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine na Malikiya, ce ba zan karɓa ba. Saboda haka babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa an yi masa tambaya akan mazhaba ta Malikiya, ya yi bayani shafuffuka masu yawa. Daga cikin abin da ya ambata, mujalladi na 20, ya ce: summa man tadabbara usulal Islam wa qawa'id shari'a wajada usula Malikin wa ahli Madina asahhul usuli wal qawaid. Yace duk wanda ke bincike na ilimi wallahi zai gane cewa tushe turaku waɗanda Imam Malik ya gina mazhabarsa duka, in ka tara mazhabi, ya ce na Imamu Malik ya na kowa inganci duk duniya. Saboda haka waɗannan mazahib na musulunci da suka yi hidima ga musulunci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sakanka musu da alkhairi. Ya ‘yan uwa musulmai, kun san abin yana tafiya akan tsari. Dan abin da ni faɗa, ina roƙon Allah ta'ala, wanda ni faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zo kuma akan kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka yafe min. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri da wannan nasiha da muka saurara daga bakin Ustaz Abdulsalam Abubakar Jega, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kebbi. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Insha Allah, har yanzu kasancewan ƙarfe 10:56, kuma muna nan muna sauraro, muna kallon hanya, muna jiran isowan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz domin a ci gaba da wannan muƙabala tsakaninsa da Sheikh Dalhat Abubakar. Kafin isowansa, za mu gayyaci Ustaz Isa Rabi'u Ruwan Bago, zai zo ya faɗi wasu kalmomi kaɗan akan abin da Ustaz Abdulsalam Abubakar Jega ya mana nasiha yanzu. Ustaz Isa Rabi'u Ruwan Bago.
Na gode. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, da addu'o'in da aka yi tun daga buɗe wannan taro mai albarka har ya zuwa yanzu, muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa. An bani wasu 'yan mintoci domin ɗan yin ta'aliki kaɗan akan abin da wannan babban ustazu ya gabatar dangane da abin da ya shafi wajibcin bin mazhaba. To yan musulmi, da yake lokacin ba faɗi gare ba, gaskiya na gode da aka ban wannan dama, domin dama ina ta tsima Allah tabaraka wa ta'ala kuma gashi ya kaddara. Yan uwa musulmi, kafin iso shi wannan wanda aka ayyana muƙabala da shi, shine Dr. Idris Dutsen Tanshi, ina ƙara jawo hankalin su masu cewa ba mazhaba, ba sai an bi mazhaba ba, suke gaba shugabanninsu ko? To mu kuma muna ƙalubalantar baka isa kai addini ba sai da mazhaba. Amma ina da dalili. Dalilai na su ne, duk rashin kunyar da ake yi a iya sallah kawai ake maganar, ba a hakamu na addini. To bari mu jefa tambayoyi, in mutum ya isa ya ansa su ba da mazhaba ba. Bari mu fara da mas'ala ta abin da ya shafi aure, ba da misali ɗaya a maganar aure, sannan mu ba da misali a maganar gado, shi ma guda ɗaya a gurguje. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bih. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamuna. Ne ko? Haka ne ko? Ba alarammomi a kusa ne? Kada a ban mistake ko ɗaya in aka ji. Wayannan ayoyin ba sai na biyo su da fassara ba, dama ita muƙabala duk malamai aka tara, da malamai da masu sauraron ilimi. To a nan tambayar da zan jefa shine, tunda Allah ta'ala ya ce saki guda biyu ne, shine aka ba da dama a koma. In kai na uku baka isa ka auri matar ba sai ta je ta auri wani mijin kuma sahihin aure. To sai mace ka sake ta saki ɗaya, sai idda ta cika, sai ta je ta auri wani. Da ta auri wani sai shi ma ya kuma sako ta, sai ta dawo ta yi zawarci, ta iddata ta cika, sai kai ka kuma neman ta, sai aka yadda za a aura ma ita. Aka sake sabon sadaki da sabuwar siga, aka yi komai, aka ɗaura aure da yadda waliyai kamar yadda ƙa'ida musulunci ta tanada auratayya. To yanzu ta dawo gidanka, da can ka sake ta ɗaya. To shi wannan sakin ɗaya in ka kuma sakinta yanzu saki nawa kenan? Za mu ƙirga da wancan ɗayan, ko yanzu auren da ta je ta yau ya rushe sauran sake-saken? Imam Malik rahimahullah ya ce a nan gurin wannan sakin yana nan. Imam Shafi, al-Imam Shafi rahimahullah ya ce wannan sakin da aka yi yana nan. Imam Al-Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya ce wannan sakin da aka yi yana nan, in ya kuma ya yi biyu, in da biyu ya yi, in ya kuma ya yi uku. Al-Imam Abu Hanifa ya ce babu shi. Kai kuma dutsen ta shi ka kawo taka a gurin muji, ka kawo ka warware wannan matsalar da hadisi. Su dai wa'annan ulama'ul mazahib da ake zagi ga abin da suka ce. Al-Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa shine ya ce wannan saki babu shi tunda an ɗaura aure, ya baje na bayan. To amma Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suka ce wannan sakin yana nan, in ya ƙara za a ɗora akan wancan ne. To in ka isa ka kawo hadisi ka raba wannan gaddama, kakka ɗau mazhaba ko ɗaya a gurin. Sannan abu na biyu a gurguje, a magana gado da Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in kana rajulun yurisu kalalatan walahu akun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudusu mimma tarak. Haka ne ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akun aw ukhtun, haka ne? Eh, wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka. Haka ne ko? In kana ba in kana lahu waladun. Zo ana ran madalla, zo ka taimake. Wa in kana rajulun yurasu kalalatu aw imra'atun wa lahu akun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Ewa, wa in kanu akasara kuma, wa in kanu akasara min zalika fa hum shuraka'u fi sulusi min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar. To a nan gurin tsakanin kalalar da ake magana a nan, mutum ya mutu bai da uba, kuma nan ƙasa ba shi da ɗa, bai da jika ko ɗan ɗa wa in safala. To amma yana da ‘yan uwa, nan gefen yana da ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, nan kuma gefen yana da ‘yan uwa amma sun haɗa uwa ne kaɗai. Wa'inna ‘yan uwan za a ba wannan gadon na ɗaya bisa uku? Wa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi sulusi. Wa'inne za a ba tsakanin ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ‘yan uwa waɗanda suke uba ɗaya suka sun haɗa uwa ɗaya da mai mutuwa? Wanda suka haɗa uba ɗaya dama ba a magana su a nan gurin. Wane ne za a ba gadon a ciki? Misali sai mu kalla mu ga wane ne ya mutu a cikin yan uwan nan guda biyu, tunda matar ta yi aure guda biyu, ta yi a nan gidan, ta yi a nan gidan, nan ta haihu, nan ma ta haihu. To amma wanda ya rasu a nan gurin, ita wanda ya rasu shine wanda Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya shine ya rasu. To yanzu nan kuma can gidan tana yana da wani wanda suke uwa ɗaya suke da wannan wanda ya rasu. To yanzu wa za a ba gadan? Inda kaka kuma wa za a ba gadan? To ga fas shi Imamu Malik da ya zo ɗan Anas ya ce abinda muka samu ittifaqi a mazhaban mu ta Malikiya, kuma ya ce haka na samu malaman Madina suna yi har ya zuwa yau, shine idan akwai kaka na wajen uba, to yanzu waɗanda za su yi gado da kakan ne da kuma wa'innan 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, 'yan uwa uwa ɗaya ba su da komai. Amma idan ba kaka, waɗanda za su yi gado da ake Allah ta'ala yana nufin 'yan uwa waɗanda suke uwa ɗaya, waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba su da gado, sai dai da aka ce wa in kanu akthar min zalika fahum shuraka fi sulusi, za su ci arziki ne uwa ɗaya uba ɗaya a ƙarƙashin wa'annan uwa ɗayan. To ga na Imamu Malik, in ba rashin kunya ban kai saka kawo naka cikin hadisi.
Lokaci.
Saboda a lokaci yayi. Saboda ka yan uwa musulmi, a zo a yi ta maganan jalsatul istiraha da wani ne ana cewa mita nawa ne. To yanzu idan zan tsaya a sallah mita nawa zan ba ƙafafuwa na? Mita nawa ne nan ƙafafuwa na? Haka zan yi ko haka zan yi? Wai zo na cewa wai haka za ka yi ko haka za ka yi? Wannan ya jahilci ne malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ustaz Isa Rabi'u Ruwan Bago, Allah Ubangiji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نهى عن مخالفة من سبقنا من المؤمنين، كما قال: ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. نحمده تعالى على ما أنعمنا به علينا، وهو الذي أمر بالتفقه في الدين، كما قال: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukaki wanda ya haɗa mu a wannan fage na mukabala domin tabbatar da gaskiya tsakanin Sheikh Talha tare da Dr. Idris Abdulaziz. Alhamdulillah, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Ikamatu Sunna, Allah ya gafarta wa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tare da babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban malamai da mataimakansa, Allah ya kara musu imani. Daga abin da nake so in jawo hankalinmu a nan, a irin maganganun da Dr. Idris Abdulaziz ya yi, wanda yake nuna cewa sake hannu a sallah sadlu bid'a ce, to muna ce masa kalubalensa, kalubalensa, ka fito ka zo mu yi mukabala. Ga Sheikh Talha, ga Sheikh Alburhan, ga shauran malamai, ka fito in ka isa kai. Min adillatina, yana daga cikin dalilanmu, irsalul yadaini fi sala, saki hannu a sallah. Fa aqul, ina faɗa la shakka, babu kokonto, inna kasiran min alladhina yad'una al-ilma, da yawa daga wayanda suke da'awar ilimi, yarawna, suna gani, wa yaquluna, suke faɗa, innal ladhi yursilu yadayhi fi salati mubtadi'un, suke cewa ai wanda yake saki hannunsa a sallah dan bid'a ne. To muna kalubalantar wannan dakta din ya fito. Bal hatta inna ba'dahum yunkiruna salata khalfa kulli imamin yursilu yadayhi.
Har sashin wasunsu suna kyaman yin sallah a bayan wanda yake sallah yake sake hannu. Wa zalika lima yaqra'una fi kutubil hadis, saboda abin da suke karantawa cikin littattafan hadisai, min kafarati dhikril wad'il yumna ala al-yusra, saboda yawan ambaton ɗora hannun dama akan hagu, min ghairi an yumayyizu baina sahihihi wa da'ifihi, ba tare da sun bambanta hadisai waɗanda suke sahihai da kuma hadisai waɗanda suke da'ifai ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Dakta, ka fito, duk hadisan duniya da suke magana akan kablu, hadisai biyu ne kawai ingantattu. Duk shauran hadisan ba ruwayan da babu illa a cikinsa. Liza tajidu ahadahum yaqul, saboda haka zaka ga ɗaya daga cikin irin wayannan malaman yana cewa inna hadisal wad'a balagat nahwa 20 hadisan. Ai hadisan da suke magana akan kabdu, ɗora dama akan hagu, sun kai hadisai guda 20, dukkansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hal innal amra laysa kama yazunnu haula, alhali al'amari ba haka yake ba kamar yadda waɗannan suke zato. Bal ahadisu allati tadullu ala al-irsal asahhu wa athbatu min ahadisil wad. Hadisai da suke magana akan saki hannu a sallah sun fi inganci, sun fi tabbata fiye da hadisan da suke magana akan watul yumna ala al-yusra. Tara zalika ayanan insha Allah, za ku ga haka ko za ku ji haka insha Allahu a bayyane. Fal ahadisu allati tadullu ala al-wadi aktharuha lam taslim min at-ta'ani. Hadisai wayanda suke magana akan kablu, mafi yawansu duka ba su kuɓuta daga akwai aibi a jikinsu. Bal lam yasih fil wad'i shay'an siwa hadisai Sahal alladhi fil Buhari wa Wa'il alladhi fi Muslim. Babu hadisai da suka inganta akan ɗora hannun dama akan hagu sai dai hadisai guda biyu, hadisin Sahal bin Sa'ad da hadisin Wa'il bin Hujr. Amma bakiyatu hadisul kabd, amma shauran hadisan kablu dukkansu ba su kuɓuta min at-ta'ani, daga akwai suka, li'illatin zahira aw khafiya, saboda illa bayyananniya ko illa wacce take boyayya ba. Amma hadisai da suke magana akan saki hannu a sallah babu aibi tare da su, kamar yadda yake za ku ji haka insha Allahu a nan. Daga hadisai da suke magana akan kablu akwai hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi da yake cewa kana nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salah. Mutane sun kasance ana umurtar su su ɗora hannunsu na dama akan hagu a cikin sallah. Sai Abu Hazim yake cewa shi bai sani ba, sai dai kawai ana danganta wannan zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka dubi Sahih Buhari, rakamin hadisi na 198, babu radul yumna alal yusra. Wannan hadisi, kamar yadda ka gani, Imamul Buhari ya ruwaito daga Malik. Asalin wannan hadisi yana cikin Muwaɗɗa na Kanabi. A cikin Muwaɗɗa na Kanabi babu wannan daɗin ruwaya da ya ce yanmi zalika ilan nabi sallallahu alaihi wasallam ko lil nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innama akiru kalami Abu Hazim, wannan ƙarshen magana na Abu Hazim ne, shine ya zo da wannan a ruwayarsa Ziyaratul Nabi. Falaisa mawjudun fi Muwaɗɗa al-Kanabi, ba za ka samu wannan a cikin ruwaya da Muwaɗɗa Kanabi ya kawo cikin muwaɗɗarsa ba, allazi minhu rawa al-Bukhari, wanda yake daga wajensa ne Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Walizalika, shi yasa Allal al-Madini, Ibn al-Madini ya illanta wannan hadisi, shi ma hadisin akwai illa.
Kama fi atrafil Muwadda, kamar da yake cikin sassan Muwadda. Ka'ilan yake cewa innahu zanna min Abi Hazim, yana tsammanin wannan kalma daga Abu Hazim ne. Haka nan Ibnu Abdul Barri ya ce wannan afar ɗin ya saya ne ga Sahal, kamar da yake idan ka dubi Fathul Bari na Ibnu Rajab Alhambali. Hadisin Wa'il bin Hujjar kuma wanda aka samo ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara, da ya yi kabbara sai ya ɗaga hannunsa haka daidai kunnuwarsa, sai ya ɗora hannunsa na dama akan hagu haka. Idan ka dubi Imam Muslim ya kawo wannan ruwaya a babul wad'ul yumna alal yusra ba da takbiratul ihrami, juz'i na 3, shafi na 117, hadisi na 923. Ya ce wa hadhal hadisi, wannan hadisi rawahu aidan an-Nasa'i wa Abu Dawud fi sunanihima. Abu Dauda da Nisa'i da Nasa'i su ruwaito wannan hadisi cikin sunan nasu da Tirmidhi, Ibn Majah. Sai ya ce lakin, sai dai, ma'a zalika, tare da haka, ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi inqita'ihi wa ittisalihi, wajen wannan hadisin maqtu'i ne ko yayi kai zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lizalika, shi yasa kala Yahya bin Ma'in, Yahya bin Mu'in yake cewa inna ruwayata Alkama min abihi mursala. Yace wannan ruwayan Alkama da ya samu daga wajen babansa hadisi ne mursal. Idan ka dubi Mizanul Itidal, maganan Yahaya, juzi'i na 3, shafi na 10, hadisi na 576. Lakin sabata anil Imam al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, ya tabbata daga wajen Imam al-Bukhari idan ka dubi Tarikul Kabir, rakami hadisi na 178, yake cewa anna Alkamata, lalle shi Alkamata, kad sami'a min abihi, ya ji daga wajen babansa. Amma ruwayatu Nasa'i wa Tirmidhi, amma ruwaya da Nasa'i ya rawaito da Tirmidhi, laysa fihi ma yu'tamadu alaihi, babu abun da za a dogara a kansa. Li'anna fi isnadihima, domin a cikin isnadin wayannan akwai Asim bin Kulayb. Shi Asim bin Kulayb, Ibnu Madini yake cewa la yuhtajju biman farada bihi, ba a dogara, ba a kafa hujja da abun da shi kaɗai ya ruwaito. Ka duba Mizanul Itidal na Imamu Zahabi, juzi'i na 4. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce kama nakala ko kama nukila anhu, kama nakala anhu Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya cirato. In ka dubi Al-Isaba na Ibn Hajar Al-Askalani, babu shin ba da ha ya. In ka dubi juzi'i na 3, shafi na 21, ma nasahu an Asim an abihi, kamar yadda ya roto wannan nasi daga Asim daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, laisa bishiyan, cewa wannan hadisi baya daga cikin abin da za a kafa hujja da shi a dogara. Fasabata, ya tabbata, bima zakarna, da abin da muka ambata, inna ruwayat Tirmidhi wa Abu Dawud wa Nasa'i, ruwayan Tirmidhi da Abu Dawud da Nisa'i, lam yasih minha shay'un, ba wani wanda ya inganta daga ciki dukkan ruwayan, siwa hadisu Sahal wa Wa'il, sai dai hadisin Sahal da Wa'il. Idan ka dubi Ibnu Rajab Alhambali a cikin Fathul Bari nasa, ya yi bayani da taliki mai muhimmanci. Sai ya ce amma bakiyatu hadisul wada, amma shauran hadisai da suke magana akan wad'ul yusra, akan wad'ul yumna ala yusra, lam yasihha minha shay'un alan furadi, kowanne ɗaiɗaikunsa in ka ɗauka shi kaɗai haka babu wanda ya inganta. Daga ciki, tunda babu lokaci, za mu ɗauki hadisai kamar biyu ko uku mu yi bayani a kai. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ra'ani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganni, wada'tu shimali ala yamini, na ɗora hannuna na hagu akan dama, fa akaza bi yamini fa wada'aha ala shimali, sai ya kama hannuna na dama sai ya ɗora akan hannuna na hagu. Nasa'i ya fitar da wannan hadisi.
Ka duba juzi'i na 2, hadisi na 227. In ka dubi Darul Kutni ya fitar da wannan hadisi a hadisi na 1117. Abu Dauda ya zo da wannan hadisi a hadisi na 855. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi a hadisi na 760. A cikin isnadin wannan hadisi din akwai Hajjaj ibn Abi Zainab. Shi Hajjaj bin Abi Zainab, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce aksha an yakuna da'if, yana jin tsoron wannan hadisin ya zamanto da ifi. Idan ka dubi alhadisi du'afa na Ukaili, juz'i na 1, shafi na 238, hadisi na 343, Ali ibn al-Madini yake cewa wannan hadisi da ifi ne. Ka dubi Tahzibul Kamal, juz'i na 5, shafi na 438, ka dubi rakamin hadisi na 1119. Nasa'i yake cewa wannan hadisin bayi da ƙarfi. Ka dubi Mizanul Itidal, rakamin hadisi na 1736. Kama anna fil isnadil hadisi aidan, haka nan a isnadin wannan hadisin har wa yau akwai Abdurrahman ibn al-Kufi. Shi Abdurrahman ibn al-Kufi da afahu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya ce hadisi ne, hadisin sa mai rauni ne. Ka dubi a Jurhu wa Ta'dil, juz'i na 5, shafi na 313, rakamin hadisi na 1001. Hakanan kuma Yahya bin Ma'in ya raunana wannan hadisi da Abu Zur'a duk sun raunana wannan hadisi. Ka dubi Tahzibul Kamal, juz'i na 5, shafi na 438. A cikin isnadin wannan hadisin har yau akwai Hushaim bin Bashar. Aka yi shi mudallisa, mutum ne wanda yake ɓoye aibi cikin ruwaya ko isnadinsa. Ka dubi Mizanul Itidal, juz'i na 4, shafi na 306. Haka nan Imam Ahmad ya faɗi a kansa kamar yadda yake cikin Jurhu. In ka dubi rakami na 35, hadisi na 85, juz'i na 4, shafi na 106. Hadisi na biyu da muke so mu yi magana a kai akan kablu, akwai hadisin Halab bin Atta'i: haddasani Sammak an Kabisa bin Halab an abihi. Yace Sammak ya bashi labari daga Kabisa dan Halab, ya samo daga babansa. Kala ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yansarifu an yaminihi wa an yasarihi, annabi yana juyawa gefen damansa da gefen hagunsa. Fara'aituhu, sai na gan shi, ya da'u hadhihi ala sadrihi, yana ɗora wannan ma'ana hannunsa akan kirjinsa. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Ka dubi hadisi na 6621. In ka dubi Tirmizi, babu wad'ul yumna ala yusra, zaka dubi rakamin hadisi na 203. A Ibnu Majah ya zo da wannan hadisi a babu wad'ul yumna ala yusra, in ka dubi rakamin hadisi na 808. In ka dubi Imamul Baihaqi ya kawo wannan cikin Sunanul Kubra, ka dubi rakamin hadisi na 6561. In ka dubi Darul Kutni ya kawo to fa fi jami'i asani da hadal hadisi, a cikin madogaran wayannan hadisai gaba ɗaya akwai Kabisa dan Halab da Samak bin Harb. Abinda suka ce fal awwal, na farko, majhulun, ba san shi ba. Ka dubi Mizanul Itidal, rakamin hadisi na 6863. Wasani, na biyu, da'ifun, mai rauni ne, kamar yadda za a ga cikin Sikat na Ibn Hibban. In ka dubi juz'i na 4, shafi na 329. In ka dubi Mizanul Itidal na hadisi na 3549. To wayannan hadisai, inda za ka bi duk wayannan hadisai da suke magana akan kablu, duk ba su kuɓuta daga aibi a jikinsu ba, sai hadisin Sahal da Wa'il bin Hujur. Lura da lokaci, za mu ba da hujja akan saki hannu a sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Dr. Idris, kalubalenka ka fito. Ya ce amma a hadisul irsal, hadisin da suke magana akan saki hannu, za mu ambata wasu daga ciki.
Daga ciki akwai hadisin Rifa'atu ibn Rafi. Shi Rifa'atu ibn Rafi ya ce annahu kana jalisa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz ja'a rajulun fadakala almasjida, sai ga wani mutum ya zo ya shiga masallaci. Fa salla, yayi sallah. Falamma qada salatahu, yayin da idar da sallarsa, ja'a, sai ya zo, fa sallama ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallama da mutanen da suke tare da manzon Allah duka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin kai ba ka yi sallah ba. Manzon Allah ya ambata haka so biyu har zuwa uku wani kauli. Sai wannan mutum ya ce to shi bai sani menene na kuskure a sallarsa ɗin nan ba, menene ake tuma akan sallarsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, innahu la tatimu salatu ahadikum, sallan ɗayanku ba zai cika ba hatta yusbiga alwudu, sai ya kyautata alwala kama amara Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya umarni, ya wanke fiskarsa da hannayensa zuwa gwiwan hannu, ya yi shafan kai, ya wanke kafansa zuwa idon sawu, sannan ya yi kabbara, ya gode wa Allah, ya karanta Alkur'ani, sannan ya yi kabbara, ya yi ruku'u. In ya yi ruku'u ya ɗora hannayensa kan gwiwarsa har sai ya nasu, dukkan gaɓoɓinsa sun nasu, ya daidaita, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu. In ya ce sami Allahu liman hamidahu wa yastawi ka'iman, ya daidaita a tsaye, dukkan kasusuwarsa su koma daidai, sannan ya yi kabbara, sannan ya sa goshinsa a kasa, ya tabbatar da goshinsa a kasa, ya tabbatar ya nasu, sannan ya sake ɗagowa, ya sake yin sujada. Sannan bayan ya yi sujada a ruwayar, in ya sujadan farko, in ya tashi sai ya zauna, sannan ya sake komawa sujada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta masa sallah kamar haka, har manzo Allah ya kare a siffanta masa sallah. Sai manzo Allah ya ce la tatimu salatu ahadikum, sallan ɗayan ku ba za ta cika ba hatta ya fa'ala zalika, sai ya aikata haka. Hakim ya rawaito wannan a cikin Mustadrak nasa, juz'i na 2, shafi na 353, rakamin hadisi na 847. Wannan hadisi, wa hadha hadisu, wannan hadisi dalilun, dalili ne ala jawazil irsal fi salati, akan dalilin saki hannu, halaccin saki hannu a sallah. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam allama hazal musi'a, ya sanar da shi wannan wanda ya muna na sallarsa, kama fi hadhihi ruwaya, kamar da yake cikin wannan ruwaya, ya sanar da shi farillan sallah da sunnoni da mustahabbai. Amma wa ma'a zalika, tare da haka, lam ya'murhu, annabi bai masa umarni bi wat'il yumna ala al-yusra, ya dora hannun dama akan hagu ba. Wa kala fi akhir hadith, sai ya ce masa a ƙarshen hadisin, ya gaya wa mutumin, la tatimu salatu ahadikum, sallan ɗayanku ba za ta cika ba ta yaf'ala zalika, har sai ya aikata haka. Fa zahara bi haza, ya bayyana da wannan, anna man salla, wanda ya yi sallah kama fi hadha hadisi, kamar da yake cikin wannan hadisi, fa kattamma salatu, hakika sallar ta cika. Wal hal, alhali lam ya'murhu, annabi mai masa umarni bi wat'il yumna ala al-yusra, ya dora hannun dama akan hagu ba. Wa huwa allazi allamahu hadha an-naw'u min as-salah bi nafsihi, annabi shine ya sanar da wannan mutum nau'in wannan sallah da kansa. La'allaka taqulu, watakila zaka ce, to me yasa ba ambaci ɗora hannun dama akan hagu ba? Ai ɗora hannun dama akan hagu aiki ne sabo, domin idan mutum yana tsaye cak haka, haka Allah ya halicci mutum, hannunsa a tsaye yake. Saboda haka bai halatta mutum ya aikata wani aiki cikin sallah sai da dalili na shari'a, kamar yadda za ka gani. Fa amma irsalu yadi, saki hannu a sallah ga wanda yake tsaye, laisa bi amalin jadidin, babu, ba aiki ne sabo ba. Saboda haka fa kullu hadisin wasafa fi salatan nabi, duk hadisin da ya siffanta sallan annabi, aw allama annabi fihi ahadan min ashabihi, ko annabi ya karantar da wani mutum daga cikin sahabbansa, ya karantar da shi sallah, biduni zikril wad'i, ba tare da ya ambata ɗora hannun dama akan hagu ba, Fa huwa hujjatun zahira, wannan hujja ce bayananniya, kawiyatun, mai ƙarfi, fi jawazil irsali fi sala, wajen halaccin sake hannu a sallah. Li'anna irsala, domin hannu a sake haka, asalu khalqil ilahi insan alaihi, shine asalin abin da Allah ya halicci mutum akai. Saboda haka la tajidu ahadan mimman yutajju min al ulama, ba za ka taɓa samu a duniyar musulunci wanda ake kafa hujja da shi daga cikin malamai yunkiru, da yake yin inkari alaman sallara salal yadi, wanda ya sallah yake sake hannu. Ibn Battal ya kawo cikin Fatawul Bari, kada yi Fatawul Bari na Ibn Battal, sharhan da ya wa Sahih Buhari, babi na 75, inda yake magana akan watul yumna alal yusra, shafi na juzi na 4, juzi na 4, shafi na 437, rankamin hadisi na 102, ya ce fil wat'i wal irsal, ko ka ɗora hannu akan ƙirji ko ka saki hannunka, ya ce man sha'a fa'ala, wanda ya so ya aikata, man sha'a fa'ala zalika, wanda ya so ya aikata haka, wa man sha'a taraka, wanda ya so kuma ya bari. Shin jama'a, wannan hujja ce ko ba hujja ba? Wakalar Auza'i, Auza'i ya ce man sha'a, wanda ya so, fa'ala, ya aikata, wa man sha'a taraka, wanda ya so me ya bari. Wa huwa qawlu Ata, wannan shine maganan da Ata yayi. Kama ja'a fil Istizkar ibn Abdul Barri, kama yadda ya zo a cikin al Istizkar na Ibn Abdul Barri, yake cewa wa ra'aytu ta'ifatun irsalul yadaini fi salah, wasu jama'a suna gani saki hannu ko saki hannaye a cikin sallah. Yace rawa dhalik an Ibn Zubairin, ko ruya dhalik an Ibn Zubairin, an rawaito daga Abdullahi dan Zubair da Hasan al-Basri da Sa'id ibn Musayyib. Ra'a Sa'id ibn Jubair rajulan, Sa'id dan Jubair wata rana ya ga wani mutum yusalli, yana sallah, wadi a yaminahu ala shimalihi, ya ɗora hannunsa na dama akan hagu. Fa zahaba, sai ya tafi, fa farraka bainahuma, sai ya raba tsakanin hannunsu. Shin jama'a, wayannan su ma yan bidiya ne? Allahu akbar, Allahu akbar. Shin wayannan su ma yan bidiya ne? Sannan ka dubi Mujamul Kabir na Imamu Tabarani, juzi na 5, shafi na 26, rakamin hadisi na 4521, za ka samu wannan bayani. Ya kai dan uwa mai daraja, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya karantar da mutum wannan sallah da kansa daga farko har ƙarshe, bai ambaci ɗora hannun dama akan hagu ba. To waye yau a wannan duniya zai zo ya inkarin ɗora hannun dama akan hagu? Sannan na ƙarshe, akwai hadisin Abu Humaidi Sa'idi a gaban sahabbai guda 10 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da su ya fi su sanin sallar manzo Allah. Daga ciki sai suka ce masa, a yaya kai baka rigaye mu wajen manzo Allah ba, baka fi mu yawan bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ba? Sai ya ce, eh, ni dai na fi ku sani yadda manzo Allah ya sallah. Suka ce, to siffanta mana. Ya yi kabbaran harama, bai ɗora hannun dama akan hagu ba, ya yi ruku'u har zuwa ƙarshen sallah. Ya ce in haka ne ku ce haka ne, in ba haka ku ce ba haka. Suka ce sadakta, ka yi gaskiya. Kuma a cikin wayannan sahabbai din akwai Sahal wanda ya rawaito hadisin kablu. Sannan Allajna Adda'ima sun yi fatawan cewa ya halatta ka bi mutumin da yake saki hannu a sallah, ba bidiya ba ne. Bin Baz shi ma yayi fatawa cewa ka bi wanda yake saki hannu a sallah, ya ce sunna ce yin kablu, sunna ce yin sadalu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Mun saurari Ustaz Shu'aibu Yahaya Zaki wanda ya gabatar mana da wannan nasiha. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta. Kamar.